Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo al'umma arewacin Najeriya ɗauki, domin hari na yau daban, na gobe daban. Kullum rayukan 'yan arewacin Najeriya ƙarewa yake, musamman yankin jihar Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da Niger, Maiduguri da Yobe da shauran gurare a arewacin Najeriya. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo ɗauki. A wato rahoto da muke samu da ɗumi-ɗumi, wato sabon ango da amarya ne a jihar Katsina, yayin da 'yan bindiga suka yi tattaki na musamman a kan mashinansu, suka kawo hari na musamman domin kawai su ɗauke ango da amarya, wanda a dalilin haka suka kashe samari guda biyu da suka ƙoƙarin kawo ɗauki har lahira, bayan sun harbi wani a ka ya mutu, ɗayan kuma suka fafe cikinsa suka kai shi har lahira. Kazalika mutum biyu a cikin wasu samarin su kuma sun samu munanan raunuka, waɗanda yanzu suna karɓar magani a asibiti. Kazalika ɓarayin sun yi nasarar fasa gidan da ɗakin ango da amaryan, inda suka yi gaba da su a halin yanzu. Kuma har yanzu maganar da ake muku, 'yan sanda ba su kai ga gano inda suke ba, domin sun yi nasarar wannan hari, kuma dai sun tafi da wayannan ango da amarya. Shin menene dalili? Menene hujja da dalilin da ya saka wato ɓarayin suka yi wata tattaki na musamman domin kawai sace wannan ango da amarya? Lallai kam akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari. Haƙiƙa al'ummar arewacin Najeriya suna ganin iftila'i na rashin tsaro kala-kala, kuma wannan al'amarin da zai ƙara tsoratar da al'umma shine wannan abu ya faru ne a cikin garin Katsina, ba fa a ƙauye ba. Haƙiƙa idan har wannan al'amari zai faru a cikin garin Katsina, gurin da ake gani akwai wadatar jami'an tsaro da kuma al'umma, har za su shigo su aiwatar da wannan hari kuma su ci bilis, to ina ga waɗanda suke ga ƙauye? Haƙiƙa lallai kam al'umma ya zama wajibi kowa ya koma ga Allah ya kuma koma ga addu'a, domin Allah shi kaɗai ne zai iya ba mu kariya gami da kariyar dukiyoyinmu da kuma rayukanmu da iyalanmu. Domin dai za mu iya cewa wannan al'amari ya gagari kwandila, domin rashin tsaron ya zama ruwan dare, 'yan ta'adda sun sami 'yancin cin gashin kansu. A koda yaushe a arewacin Najeriya harin gobe daban na jibi daban, wanda al'umma da yawa sun yi hijira sun bar yankin da suke, domin dai 'yan ta'addan nan hatta noma da ake domin samun abincin da za a ci sun hana. Kazalika gurin da suka yadda a noman su ma sun saka haraji mai matuƙar yawa da tsada, wanda wasu manoman ba sa iya biya, sai dai fa su wato arce su bar garin da suke. Hakan ya saka wato da yawa daga cikin mutanenmu na ƙauyuka waɗanda harin ya fi shafa suke yin hijira na guduwa su koma kudancin Najeriya domin yin ƙasƙantun ayyuka na samun abin da za su kai bakin salati, kamar gyaran takalma na shoemaker, yankan farce, dako da shauran wulaƙantattun ayyuka da ba kowa zai ba. Amma a hakan kuma kudancin Najeriya su ma kuma suna yi wa 'yan arewacin Najeriya kallon wasu 'yan ta'adda, wanda hakan ya saka wato kai tsaye suke kame su suna musu sharri. Kazalika suna cewa wato suna shigo musu da makamai ko kuma su suke haifar musu da rashin tsaro a yankin kudu. Wanda babu daɗewa ko kuma ce ba a jima ba, mota ce wato tirela ta katako cike da 'yan arewacin Najeriya waɗanda suka yi irin wannan gudun hijira domin zuwa su samo aikace-aikace a jihohin kudancin Najeriya, musamman yankin Yarbawa, wanda wata ƙungiya Amotekun, wato ƙungiyar wato tsaron Yarbawa da suka kafa ta kai da kai, wato ƙarƙashin gwamnonin jihohinsu, suka tare wannan mota, suka sauke mutanen nan, suka shanya su a rana, sannan suka lankaya musu sharrin Kamar sun ga makamai a motarsu, sannan aka ɗaure su ɗaurin wulaƙanci. Hakika wannan al'amari abin ban haushi ne, amma ga cikakken rahoto kan ango da amaryar a can jihar Katsina.
Wani mazaunin unguwar Tashola da ke cikin Katsina ya shaida min ta waya cewa 'yan bindigar sun shiga unguwar ne bisa babura jiya ɗauke da bindigogi suna harbe-harbe. Mutumin ya ce 'yan bindigar sun fasa wani gida ta baya suka shiga. Al'amarin dai ya yi sanadin mutuwar mutum biyu, sannan mutum biyu suka jikkata.
Suka sara, suka fasa, suka shiga gidan. Da suka shiga gidan kuma, a taƙaice kuma gidan nashi bayan sun shiga kuma gidan ya ɗakin yana rabe, kuma suka sake sa abin sara suka fasa ɗakin. Suka shiga suka fitar da mai gidan da matarsa suka tafi da su.
Ana cewa ma kamar sabon aure ne haka ango da amarya.
Eh, gaskiya sabon aure ne dan bai daɗe ba. Yaran da ke unguwar su sun kai ɗauki, amma cikin wani ikon Allah suka halbi yaro ɗaya a kai da bindiga, a nan take ya mutu. Kuma sannan suka kama wani yaro ɗaya, shi kuma suka yanka masa, suka yanka cikin kamar an feɗa shi kawai suka yanka cikin.
Wannan dai ba shine karan farko da mahara ke aukawa unguwar Shola ba, ko fiye da wata guda ma 'yan bindigar sun shiga yankin. Na tambaye shi kowane hali ake ciki yanzu.
Ina mai tabbatar maka tun ga da jiya da aka yi abin, wallahi duk wani mutumin da ke zanne sai unguwar nan, gaskiyar magana ya tattara nasa nasa ya yi gaba tsakanin shi da yaransa. Dama sun sha alwashin cewa dama za su dawo, kuma wannan labarin da nake baka, jami'an tsaro duka ba wanda bai san da wannan rahoton ba gaskiya. To duba dai da halin da muke ciki, gaskiya muna roƙo ga gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya a taimaka ma al'umma irin halin da aka shiga na wannan yanayi da ake ciki. Unguwar Shola Kwata cikin garin Katsina ne, Katsina Local Government ne, Lugudum. To kaka ga abu ya shigo cikin garin Katsina ƙauye, to ya za su? Ai kaga sai abin da Allah ya.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar da aukuwar wannan hari, inda ya ce jami'an su sun dukufa don kubatar da amarya da angon. Sannan ya ce dakarun haɗin gwiwa sun kashe wani kasurgumin ɗan fashin daji da mutanensa bayan barin wutar da aka yi akan maɓoyarsu da ke ƙauyen Marina cikin ƙaramar hukumar Safana a ƙarshen mako.
Labarin da muke samu daga wajen jami'anmu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin an kashe wani kasurgumin ɓarawan daji wanda ya addabe mu, wanda ake ce masa Abdulkarimu Fasha-Fasha, har tare da wasu 'yan ƙungiyarsa lokacin da shi jirgin sama na yaƙi ya kai musu hari, kuma alhamdulillahi an kashe su duka.
A yankin Ɗanja kuwa, SP Gambo Isa ya ce sun kuɓutar da wasu mutum shida da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Tandama cikin ƙaramar hukumar Ɗanja.
Waɗannan bayan Allah su shida an je garuruwansu ne inda aka sace su, kuma aka kawo su wannan maɓoya, aka ɓoye su, aka ajiye su domin a karɓi kuɗin fansa.
Kamar a wani irin yanayi kuka sami waɗannan mutane?
Mun tarar da su an ɗaɗɗaure bakunan su, an ɗaɗɗaure su a cikin wannan wuri. Kuma alhamdulillahi jami'anmu sun yi ƙoƙari a lokacin da suka zo, waɗannan 'yan fashin daji sun rantaya a nakare bacin an ɗan 'yar musayar wuta da su. Alhamdulillahi waɗannan mutane an fito da su ba tare da wani daga cikinsu ya samu wani rauni ba.
A jihar Sokoto, 'yan bindigar ne suka kashe mutum guda tare da sace mutane da dama a ƙauyen Yaka a ƙaramar hukumar Gudu.
Suka ɗauko mutum 12 suka kashe mutum guda. To yanzu halin da ake ciki muna zaman ɗarɗar ne. Don Allah muna kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Sokoto da ta dige mu da idon rahama, saboda muna cikin tashin hankali. Jiya jiya waɗannan mutanen kusan mashin 33 aka gani sun tsallaka sun yo cikin wanga dajin namu na Makin Hus da ta Gimba. Kuma suna nan a halin yanzu cikin nawa maganar da muka da ta suna nan cikin wannan daji din.
To sai dai DSP Sanusi Abubakar na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ya ce mutum takwas aka sace daga bayanan da suka samu. Kuma ya ce suna aiki da sojoji a yankin na Gudu don kuɓutar da mutanen.